Menene matsalan wayoyin iPhone da ake kiransu da Wi-Fi only? Wi-Fi only yana nufin waya ne da baya ɗaukan SIM, sai dai kai amfani da Wi-Fi. Wasu lokutan akan kawo waɗannan wayoyin a kasuwa, suna da yawa, suna yin komai, amma kawai ba za su ɗauki SIM ba domin sai dai kai amfani da su Wi-Fi. Wayannan wayoyin carrier lock ne, ba za ka iya saka SIM a kansu ba, amma za su yi maka komai da ka san wayoyin iPhone za su yi, kawai su ba za su ɗauki SIM. Yawancin wayanda suke siyan wayannan wayoyi suna siyan su ne da dalili. Misali, ni yanzu zan iya sayan shi in yi amfani da shi kuma in ji daɗin amfani da shi, sabida watakila ina da wani waya, zan yi amfani ne da shi kawai a matsayin waya da zan ringa yin bidiyo da shi ko zan ringa wani abu daban da shi ba tare da na damu da na saka SIM card ɗina ba. Da na faɗa, wayannan wayoyin suna yin komai, kawai dai wannan SIM card ɗin da ba sa ɗauka shine damuwansu. Za ka iya amfani da su gurin yin videos naka, za ka iya amfani da su har ka yi installing na applications tare da amfani da router ko hotspot na ɗayan wayanka ko wani abu makamancin haka. Sabida a gaskiya babu wanda zai iya riƙe waya ƙwaya ɗaya wanda baya ɗaukan SIM card kuma, sai dole wanda yake amfani da wani wayan ko kuma yake da wani buƙata na musamman da wannan waya wanda bai damu da SIM card ba. Za ku same su da sauƙi, kusan rabin kuɗin da ake sayar da masu ɗaukan SIM card nasu haka ake sayar da su a kasuwa.